Annabi rahama, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Hudubar mu tana jawo hankalinmu ne akan rayuwa ta duniya. Wata dama ce, wani mataki ne da mutum zai yi amfani da shi a farfajiyar duniya don ya samu riba a gobe kiyama. Allah cikin hukuntawarsa sai ya tsara ma ɗan adam matakai guda huɗu da ɗan adam yake bi a cikin zangon rayuwarsa. Mataki na farko, lokacin da ɗan adam yake a cikin cikin mahaifiyarsa. A wannan matakin ɗan adam bai da ta cewa, bai da komai, bai san komai ba a karan kanshi. Shi yasa a wannan lokacin sanda mutum ke cikin ciki, wannan ba da mashi bace. Sai in Allah ya hukunta ya zo duniya, saboda a irin wannan lokacin inda Allah bai nufi mutum ya rayu ba, sai a ce ya mutu wajen haihuwa, ko an yi barin sama bai zo da rai ba, ko da ɗan da uwar duk an tafi. Ma'ana Allah bai hukunta masa zuwa duniya ba, balle ya girmama har ya zama to shi ne wani. Wannan ita ce ɓangaren rayuwa ta ɗaya. Ɓangaren rayuwar ɗan adam ta biyu shine rayuwar da yake yi a farfajiyar duniya. Rayuwa ta uku ita ce rayuwar da ɗan adam zai yi a kwanciyarsa ta kabari. Rayuwa ta huɗu ita ce farfajiyar alkiyama, gida na ƙarshe, makoma a gidan aljanna ko gidan wuta, Allah ya tsare mu. Sai zama to a waɗannan rayuka ko waɗannan matakai guda huɗu sai Allah ya tsara su. Rayuwa ta ciki ita ce mafi kankantar rayuwa, ita ce shekara 1 ko ƙasa da haka ko sama da haka, bakin yadda Allah ya so. Mataki na biyu ita ce farfajiyar da muke rayuwa a duniya, wanda galiban shi ne 60 aw 70, shekara 60 ko 70 ko ƙasa da haka ko sama da haka kaɗan. Shi ma haka rayuwar ɗan adam yake wakana a duniya. Ta uku ita ce mafi tsawo, ita ce rayuwar da ake yi cikin kabari, wanda gashi dai da muke ta ganin kakanni, iyaye waɗanda da yawa duk sun wuce suna kwankwance zuwa kuma lokacin da Allah ya nufin za a tashi, wanda haka kowa zai ta kwantawa a ban ƙasa ko da ƙarshen duniya, wanda za su kai ƙarshen duniya, lokacin da Allah zai umarci mala'ika Israfil ya busa ƙaho kowa ya mutu, da kuma Allah zai ƙyale duniya ba kowa, kowa yana kwance ya mutu, ba wani mai rai, ba mai motsi, har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya sake tada Israfil ya bashi dama ya busa ƙaho kuma kowa ya tashi. Zai zama to wannan ita ce matakin rayuwa na uku. Matakin rayuwa na uku shine farfajiyar alkiyama, a inda za a je shikenan gida ne na ƙarshe, babu sauran mutuwa, babu kuma sauran wani gida da zai biyo bayan shi. To sai zama to haka Allah ya tsara rayuwa ta ɗan adam ta wuce ta kasance, game da cewa akwai waɗanda sai Allah ya sa a nan duniya dan lamarin su ya ƙare a nan duniya. Misali irin abubuwan da Allah ya halitta don more rayuwar ɗan adam, wanda a nan duniya ake yi su, ɗan adam ya ji daɗi, kuma daga duniya an gama da su. Akwai waɗanda kuma lahira Allah ya tattare su, ya tanaje su, aka tattare ma 'yan aljanna, musamman irin su hurul ain, su kuma ba su ma zo duniya ba, ba su ratso ta duniya balle su wuce wannan matakan ba. Amma shi ɗan adam sai aka yi shi ya biyo matakai guda huɗu. Sai aka tsara masa rayuwa mafi riba, rayuwa mafi buƙata, rayuwa mafi tsada, rayuwa mafi amfanuwa a gare shi. Shine wannan farfajiyar tashi ta rayuwar duniya. Nan dama take da duk abin da zai riska a gaba daga nan zai kama, duk abin da zai gani a gaba daga nan ya yi riko. Shi yasa tafiya ce da ke gaban shi. Mai hankali ba zai taɓa yadda ya yi tafiya hannu biyu ba, zai riƙi guziri na wancan tafiyar da zai tunkara a gaba. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki sai kuma ya tsara rayuwar ɗan adam a duniya zuwa gida biyu. Rayuwar da ɗan adam ya yi a lokacin ƙuruciyarsa sai aka rufe, ba a buɗe masa fayil ba, sai bayan takallufanci, bayan yanzu awamir da nawahi za su haushi, bayan yanzu ya kai manzalar da shi ma zai iya samun, zai samar da mutum kwatankwacinsa, sai Allah ya ɗora masa dokoki na wajen ga abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba. Daga wannan lokacin sai zama to ita ce rayuwar da za a yi ta samu ɗan adam a cikin fayil ɗinsa da duk abin da ya aikata, ko na alkhairi ko na sharri. Ba dan rayuwar baya ba ta da amfani ba, asali ma rayuwar farko ta ƙuruciya ita ce rayuwar da ke dafa ma mutum bayan manyantarsa ta. Shi yasa wanda ya yi wasa da ƙuruciyarsa, sau da yawa manyantarsa ke wahalar da shi. Sau da yawa, saboda lokacin da ya kamata duk ya ribata, ya riƙa, in ilimi ne ya yi, to duk mutumin da ya sakaci da ita tana yiwuwa kuma daga baya zai ci shan wahala. Game da cewa mataki na biyu shine mataki da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wa ɗan adam na shigar da ayyukansa munana a cikin ayyuka, a cikin daga ayyukansa kyawawa a cikin littafinsa da aka rubuta masa ko aka aje masa don shigar da ayyukansa. Shi yasa ya ku bayan Allah, ya hankali a wannan rayuwa ta duniya, ya tsaya ya fahimci me yasa aka halicce shi a duniya, menene hikimar zuwansa, sai ya tattalin rukun guzuri, ya Abin da zai tafi da shi, ya tsaya ya aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi, ya hannu daga abin da Allah ya hane shi. Amma wanda yake rafkananne, sai ya ɗauki duniya gurin dawama, ya ɗauke ta gurin zama, ya ɗauke ta gurin miƙe ƙafa, sai ya shagaltu da ita, ƙyale-ƙyale da ke cikinta suka riƙa jan shi, ya ruɗu da abubuwan da ke cikinta na kayan kwalliya, bai ankara ba a sai da dama ta ƙwace masa, sai da mutuwarsa ta zo. Shi ne Allah ya ce sai bayan mutuwa ta zo ma ɗayan su, ya ce rabbi rji'un, ya Ubangiji a maida ni, la'alli a'malu salihan fi ma tarak, da yawa aka maida ni sai in gyara in yi aikin ƙwarai cikin abin da na baro a baya. Allah ya ce kalla asha ina inna har kalimatu huwa qailuha, yayi zance ne kawai yake yana faɗa ne, amma ba za a bashi dama na ame da shi ba. Allah ya ce wa bi wara'ihim barzakhu, wara bi ma'ana amma, Allah ce nan gaba ma kwanciyar kabari ce ke gaban su, za su kwanta ciki ila yau yau a har zuwa tashi alkiyama. Shi yasa Allah ɗaukakin sarki ya tsawatar ya tsoratar, kamar yadda Allah ya faɗa ta bisa harshen ɗaya daga cikin masu imani wanda suka yi imani da Annabi Musa, mutum da ke cikin iyalai Fir'auna da ya ɓoye imaninsa, sai gashi ya zo yana tallafawa Annabi Musa wajen isar da saƙon Allah, yana cewa ya ku mutane na, ku sani cewa wannan rayuwa ta duniya ɗan takaitaccen jin daɗi, amma rayuwa tabbatacca ita ce rayuwar lahira. Duk kuma mutumin da ya munana aiki, ba abin da zai gani a gobe lahira sai sakamakon abin da ya aikata. Haka nan kuma duk wanda ya kyautata aiki, namiji ne ko mace ce, da shar'i yana mai imani, to waɗannan ne za su shiga gidan aljanna, za a azurta su, arzikin su zai zo musu ba tare da wata wahala ba. Da wannan ne hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi ya ce da zarar ɗan adam ya mutu, shikenan fayil ɗinsa an rufe, sai ɗayan abubuwa guda uku in ya bari, ko dai ya bar sadaka mai gudana, mana abin da ya yi bayan ya mutu ana amfanuwa da wannan abin da ya bari, ko kuma ya amfanar ta wajen ilimin da ya bari, al'umma na ta amfanuwa da ilimin bayan ya bar duniya, zai zama to alkhairai ba su datse ba a wajen shiga cikin fayil ɗinsa. Na uku, ya bar nagartaccen ɗa na ƙwarai da yake yi masa addu'a. In ba wannan ba, mutum da zarar ya mutu shikenan duk damar da yake da ita ta ƙwace, abin da ya amfani da ita shine kadai, wanda kuma ya sake da shi ya zama ba nashi ba ne ba. Shi yasa da wannan ne Allah subhanahu wataala yake bayani a dangane da tashin alkiyama. Allah ya ce waji a yawma idin bi jahannam, a wannan rana za a zo da wutar jahannama. Yawma idin yatadhakkaru insan, a wannan rana ne mutum zai wa'astu, wa anna lahu zikra, ina ma amfanuwar tunasuwar za ta yi masa amfani, amma wannan tunasuwar da zai ba za ta yi masa amfani ba. Saboda haka sai nadama, ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati, ya ce wai yo kai tona, ina ma na gabatar da ayyukan ƙwarai li hayati. Malaman sai suka ce kalla bai ce ina ma na gabatar da aikin ƙwarai, sai ce li hayati, ma'ana dan rayuwar da zan fuskanta. Saboda ma'ana duk bayan share fage ne, yanzu farfajiyar alkiyama nan ne da rayuwa take. Saboda nan wani dan mataki ne a zo a ratsa, shi yasa kowa bakin gwargwadon dan lokacin da aka ɗiba masa ya zo ya ratsa. Shi yasa Annabi ya ce ni a duniya ban kasance ba face matafiyi da ya zauna ya huta ya yi da isa inda za. Haka duniya take da mutane kuma da su ankara ba, sai suka mai da gurin ta ita gurin miƙe ƙafafuwa, gurin holewa, gurin shaƙatawa. Shi yasa ya ku bayan Allah, lallai inkarin lahira tafiya ce da ke buƙatar, kamar tafiya ce zuwa gurin yaƙi da ke buƙatar mutum ya riƙi makami mafi ƙarfin makami. Tafiya ce da ke buƙatar guzuri, saboda tafiyar tana da nisa. Yana buƙatar mutum ya riƙi cikakken guzuri, kar yana bisa hanya guzurinsa ya yanke. Tafiya ce da ke buƙatar abokin tafiya na ƙwarai mai ɗebe kewa, saboda tafiya ce ke ɗauke da kaɗaici. Tun daga sanda za a gina ƙasa a sanya mutum a ciki, ya rabu da kowa da kowa duniya, sai abokin da ya riƙa a cikin rayuwarsa. Saboda haka kuma tafiya ce da ke buƙatar ɗan adam ya kyautata aiki. Shi yasa Hasan al-Basri, rahamar Allah ta tabbata a gare shi, ya ce madalla da gidan duniya ga mai imani, saboda mai imani yakan amfani da duniyar da aiki ɗan kaɗan, amma sai ya samu sakamako na gidan aljanna. Kamar yadda wani mutum.
Kuma zai iya munana aiki a gidan duniya ta wajen kafirci ko munafinci, sai kuma ya sa gobe lahira ya sabbaba masa wannan aikin zuwa tafiyar gidan wuta. Shi yasa mutane a duniya suka kasu gida biyu. Na ɗaya, mutumin da ya kyautata aikinsa, ya yi aikin ƙwarai, ya yi tattali don lahira, ya gyara lahirarsa, wannan ana fata ya zama cikin wanda suka rabauta suka tsira, Allah ya sanya mu a ciki. Shi yasa aka ce ma Muhammad dan Wasi, wani ya ce masa, ya kawai gari? Sai ya ce, to me kake tsammani ga mutumin da kullum gari ya waye masa zango ne yake ci na lahirar da ya tunkara? Ma'ana kaga mai hankali kenan. Ma'ana duk sanda kwana ya karu ya san baya yake wucewa, gaba yake tunkara inda ya dosa. Kuma kamar bayan da Bahaushe ce, sannu ba ta hana zuwa, haka ake ta tafiya har kowa ya cimma lokacinsa. Shi yasa wani daga cikin magabata ya rubuta takarda zuwa ɗan uwansa, ya ce, ya kai ɗan uwana, ƙila jikinka yana baka ka riƙa ganin kamar zaka dawoma. Haka mutum yake, sai ka ga mutum yana ta dogon plan, yana nan da shekaru kaza zan yi kaza, in rushe kaza, in yi kaza, sannan na samu dama in ƙaro kaza, in yi zaka. Haka ne mutum yake, bai tunanin shi mutuwa a cikin rayuwarsa, kullum tunaninsa gaba yake kallo. Ya ce kila wanda yana zo ma ka riƙa kallon kamar dawoma za ka yi. Ya ce a'a, ka ɗauki kanka kamar ga kanan bisa hanyar ma tafiya an fara, ba tsaye kake ba, ba shiri ake ba, ɗauki kanka cewa cikin bisa gadon bayan tafiyar ake, kuma ba kai ke tafiyar da kanka ba, tura ka ake, ko kana so ko ba ka so, inda ka dosa sai ka kai. Ba kai ke tafiya don kanka ba, balle ka ce in na tsaya abu ya tsaya. A'a, tun da dai rana na hudowa, gari yana wayewa, dare yana shigowa, numfashinka yana fita, kana shakawa, to ajalinka ne kake ƙara hayewa, ajalinka ne ke kusantowa. Yasa sai ya ce saboda haka ka ɗauka cewa mutuwa ga kana ana ingiza ka, ana tura ka zuwa gare ta, kamar kwatankwacin tabarma ce, duk sanda ka matsa sai a naɗa baya, duk sanda ka matsa sai a naɗa baya. Ma'ana inda ka baro ka baro shi kenan, ba tunanin ka waiwayo dan ba zance abu. Duk sanda an ɗauke an naɗe, aka rayuwar ɗan adam take tafiya a duniya. Ya ce kuma rayuwarka tana tafiya, ajalinka kake cimmawa. Yasa ya ce lallai sabilu fi duniya sabilu musafiri, sabiluka fi duniya sabilu musafiri. Hanyar da zaka kama a duniya ita ce hanyar da matafiyi ke kamawa, kuma babu makawa ga matafiyi ya riki guzuri, saboda babu makawa ga wanda zai tafiya ya yi shiri, ya yi tattali, ya yi kimtsi, musamman idan matafiyin yana tunanin cewa a bisa tafiyarsa, bisa hanyarsa zai iya haɗuwa da abin da yake tsoro, abin da yake shakka. Saboda haka tun kan ya tafi zai yi kimtsi, ya yi shiri na ya zai tunkari wannan tafiyar. Ba haka ba mutum yake, tun daga ɗaukar rai mutum zai fuskanci abin da zai fuskanta, kwanciyar kabari mutum zai fuskanci abin da zai fuskanta, farfajiya alƙiyama tun gaba da hisabi, balle kuma makomar da za a cike da ita. Kaga lalle wannan ke nuna mutum yana buƙatar ya riƙi rikakken makami, ya riƙi rikakken guzuri. Wannan kuma shine halin mutumin ƙwarai da ke riko. Bangare na biyu shine mutumin da wannan bai fahimci haka ba, ya ɗauki rayuwa gurin sheƙe aya, ya ɗauki rayuwa gurin jin daɗi, ya ɗauki rayuwa gurin gadara da alfahari da takama da gasa a tsakanin juna, sai tabbatar da shi lahira, sai bai tashi ya aikin lahira ba. Gami da an ce alkayisu man dana nafsa, mai wayo shi ne wanda tun daga nan duniya ya yi ma kanshi da kanshi hisabi. Imam Tirmidhi ya kawo wannan asigar hadisi ne, amma malamai da suka ce hadisi ne da yake kamar da Allah ta labari ya faɗe shi a cikin silsilar hadisi da'ifa, hadisi ne bai inganta ba, yana da rauni. Amma malaman hadisi suka ce ma'anar tana da kyau, ya alkayisu man dana nafsa, mai hankali, mai wayau shi wanda da kanshi ya tsaya ma kanshi karatun tanas, wannan shine mai wayo. Wa amila lima ba'da al-maut, da haka sai ya tsaya yayi aiki dan in ya mutu me zai tinkara, tun daga nan sai ya gyara kanshi, ya gyara kamar yadda Allah ya ce a allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha. Ku ji tsoron Allah, kowace rai ta duba ta ga me ta tare da don gobe lahira. To mai hankali shine wanda dana nafsahu, yayi ma kansa da kansa hisabi, wa amila lima ba'da al-maut, yayi aiki saboda abin da zai biyo bayan mutuwarsa. Wal ajiz, amma ƙasashe, gajiyayye, man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya ƙyale rai inda ransa take so da yake yi. Aka ce wannan in kana neman ƙasashe shine ƙasashe. Ma'ana kar a ɗauka wanda ya iya buge-buge duniya ce kaɗai a gabansa.
Waye ne ba waye ba ne. Shi ne ake cewa shi ne ƙasashe gajiyayye wata manna alallahi amani. Bai tashi yayi aiki dan gobe lahira ba, amma daga yana ta yi ma Allah buri, shi Allah ne ya samu cika da imani, ai Allah gafurur rahim ne. Amma ya manta cewa kuma inna Allah shadidul iqab ne. Bai tashi kuma yayi aiki gami da ana kwantawa a huta, da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bishara da gidansa kowa ya zauna ya huta, amma Annabi ya ce ma diyarsa Fatima tashi ki aiki, ya ce ma an masa Safiya tashi ki aiki, ya ce ma ammin sa Abbas tashi ki aiki, ya ce duk ba ni iya wadatar da ku gobe gaban Allah. Ya ce mana na Fatima amma salini duk cikin duk ki tambaye da duk abin da kike so a dukiyata zan baki, amma dangane da lahira ya ce tashi ki tsamar da kanki da kai. A wanda ke nuna mai hankali mai wayo shi ne wanda ya miƙe dan karan kansa, kamar yadda babban malamin nan Abdulaziz Darifi cikin bayaninsa yake cewa mutumin da ya san duniya, ya san ko mecece duniya, ya kuma gane lahira, ya san ko mecece lahira, ya ce to duk kyale-kyalen da zai samu a duniya ba za su rubuta da shi. Ko me zai zama, mukami zai samu, dukiya zai samu, ilimi za a bashi, dangi za a ba, ko me ya samu a duniya, duk ni'imar da ke duniya ba za ta mantar da shi lahira ba. Kamar yadda kuma duk halin da ya samu kansa a duniya na kunci, na ciwo, na jarabawa, na halin kakanikayi, ba kuma zai mantar da shi lahira. Aka sibiyan da yau mu kuma da mutum ya ji kunci sai ga nema yake yi ya fita daga kunci ta kowane irin hali. Wannan kuma ba haka ya kamata ba mutum ya kasance. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake bayanin duniya yake siffanta ta, Annabi ya ce duniya bata kasance ba in an auna ta da lahira face kamar ɗayan ku ya je ya samu teku ya tsoma ɗan yatsansa ya fitar. Annabi ya ce ɗan lemar danshin da ke jikin ɗan yatsan, Annabi ya ce shi ne duniyar. Annabi ya ce ragowar ruwan ta ya baro, ya ce ita ce ni'imar lahira. Mana duk yadda aka ba mutum duniya, duk yadda take, bai fi kwacin abin da yatsa zai taɓo daga cikin ruwa ba. To kaga ma'ana sadda mutum in zai tsaya da lemar da ke cikin ɗan yatsansa ta rudar da shi, ma'ana lemar da ke jikin ɗan yatsa zai sa mutum ya asarar wancan da ya kai yawan girman teku kenan. Don ko har haka ne, menene daɗin duniya? Shi yasa aka ce da za a kawo wanda ya fi kowa jin ni'ima, ya fi kowa jin daɗi a duniya, a tsoma shi cikin azaba a lahira, a fitar da shi a ce yaya me za ka tuna, zai ce baki ɗaya rayuwar shi ta duniya bai taɓa sanin daɗi ba. Ma'ana wannan tsananin azabar ya mantar da shi. Haka kuma da za a kawo wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, a tsoma shi cikin ni'ima, a ce yaya bayan an fitar da shi, yaya ka tuno wahalhalunka, zai ce ban taɓa sanin wata wahala a duniya. Saboda girman ni'imar da zai iske ta mantar da shi wahalhalun da ya sha a nan duniya. To kaga ko matuƙar ya zama to haka ne, to shi ne mutumin da ya fahimci haka, daɗin duniya ba zai ruɗar da shi ba, kamar yadda wahalhalu a duniya kuma ba zai wahalar da shi ba har yanzu, ba zai kuma bujirtar da shi ya kauce wa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa ku sani ya ku bayan Allah, duniya duk yadda ta girmama, da zarar duk daɗin kuma duniya, duk kuma wahalhalun duniya, iyakar rai yana numfashi ne, numfashi na cikin gangar jiki. Da zarar an raba gangar jiki, an raba ruhin da gangar jiki, lamari ya ƙare. Shi yasa da Allah ya kimsawa waɗannan masu wanda suka zo suka yi gasa da Annabi Musa, masu sihiri suka zo da igiyoyinsu da sandunansu, da suka faɗi suka yi imani. Mun ga Fir'auna ya musu barazana, kun yi imani da shi tun kafin in ba ku izini, lalle shi ne babban da ya koya muku. Duk da ya gama sai ya ce to zan yi muku azaba, zan yanke hannunku da ƙafarku a saɓani, ma'ana kamar hannun dama ƙafar hagu. Ya ce in na gama in tsire ku a kututture da biyu. A yake ta ku gani da ubangijin Musa wa ya iya azaba, saboda imani ya ratsa su. Sun riga sun gano lahira, sun gane ashe duniyar fankan fayo ce. Suka ce faqdi ma anta qadi inna ma taqdi hadhihi alhayat. Suka ce duk ba wai ka tsire, suka ce mai duk irin abin da ka iya shi ka. Ma'ana ba ma nan ba, in akwai wanda ya wuce nan, in sai suka ce ai iyakan lamarin rayuwa ce ta duniya, ma'ana da mun mutu an gama. In ma an baka gacin ku za ta zame ma matsala, ku za ta mutum ya riga ya. To haka lamarin yake. Ma'ana duniya, dan adam yana numfashi nan fa'idar rayuwa take. Da zarar ya rabu da numfashi, lamarin ya ƙare. To kuma wannan lamarin a duniya yake kasancewa. Lamarin lahira babu zancen mutuwa ga duk wanda aka bayar masa ransa cikin takalin Da mutum an maido masa rai, shikenan, an maido masa kenan, ba sauran mutuwa har abada. Shi yasa mutanen da suka mutu, Allah ya tsare musu.